Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga tashar mu ta Kannywood 24, wacce ta saba zaƙulo muku ta tono muku manya-manyan labarai wanda suka danganci industry, wato Kannywood, da ma wa'ansu labarai kala-kala daban-daban wanda suka shafi duniya gabaki ɗaya kwata. Yau ma ɗauke muke da labarin wani haziki kuma gwarzon namiji wanda ya cike aurensa cicif, ya raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka sharaɗa, domin ya auri mata ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu, inda duniya ta shaida wannan mutum ya faɗa a cikin zamantakewar rayuwarsa ba lokacin da ya fi jin daɗi kamar wannan lokaci da ya cike mata huɗun, domin ya samu rayuwa mai daɗi, mai rahusa kuma da annashuwa a cikinta. Inda daga bisani katsam sai aka jiyo wani labarai suna tashi, wannan mutum ya taɓa son Rahama Sadau, wato Priyanka, wacce take a Kannywood. Inda da yawan mutane suke cewa ai daman soyayya haka take kuma kala-kala ce, akwai wanda kawai fim ɗinsa zaka kalla ya ce ya burge ka, ko kuma dai ka kalli wani abu da yake a rayuwarsa ka ce ya burge ka. Inda da yawa a shafuka aka yi wa Rahama Sadau ca da wannan tambayoyi, wannan magana da ake yi gaske ne kuma ta haƙura da shi ne, ko kuma sun yi soyayya ne amma bisa ganin ya rufe mata huɗun ta haƙura, ko kuma dai ya ne ake ciki. Shirin da Priyanka ta bata ce komai ba shine yake ba mutane mamaki ko kuma yake ba su amsar da a'a, wannan magana ba haka take ba, kawai mutane ne ba su ji daidai ba suke ta fassara wannan abun a haka. Haka shi ma ta wajen wannan bawan Allah mai mata huɗu bai ce komai ba, shi dai babban abin da yake cewa tabbas a gidansa yana zaman lafiya kuma yana jin daɗin auren mata huɗu da ya har ma yake kira ga 'yan uwansa maza da mai ɗaya ya ƙara biyu, mai biyu ya ƙara ɗaya, domin shi ma ya cike gurbi ya zama mai mata huɗu. Domin a cewarsa daɗin aure fa yana gurin mai mata huɗu. To maza sai ku yi ƙoƙari ku yi hanzari, mai ɗaya ya ƙara ta zama biyu, mai biyu ya ƙara su zama uku, mai uku kuma ya cike gurbi shi ma ya zama huɗu, domin ya ji daɗin aure kamar inda wannan bawan Allah ya furta. To mai sauraro, don jin inda muka kwana ko kuma in ce ma ƙarashin wannan labari, sai ka kasance da tashar mu ta Kannywood 24 domin zaƙulo ma da tono ma labarai iri-iri daban-daban wanda suka shafi Kannywood da ma industry da duniya gabaki ɗaya kwata. Kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 don sanar da kai a koda yaushe.